To jama'a, za a iya cewa ƙarshen tika tika tik, yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Iran da Amurka ta zo ƙarshe a yau ɗin nan 8 ga watan 7 2026. Jama'a, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana yarjejeniyar tsagaita wuta da suka yi tsakaninsu da Iran a matsayin lalatacciya ko kuma rusasshiya. Wannan na zuwa ne bayan hare-hare da Amurka ta kai a mashigar Hormuz, kamar yadda muka kawo bayani tun a baya. Ita kuma Iran akalla ba a ƙasar ba ta ruguje, ko kuma ce ta kai har-hara akalla 80 85 a cikin dare, ta yi wa sansanonin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya rugu-rugu. Wannan abun ƙwarai da gaske ya taɓa wa shi Donald Trump zuciya, saboda a tunanin Amurka ana jana'izar jagoran addini Ayatollah Al-Khamenei, wannan jana'izar ta ɗauke wa Iran hankali, bari su yi wani abu da za su cutar da ƙasar. San ita kuma rundunar IRGC tana sane da duk abin da yake faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, kuma suna cikin shirin yaƙi. Wannan jana'izar bata ɗauke musu hankali ba. Bayan ana ci gaba da gudanar da jana'iza, kuma suna nan suna ci gaba da kare ƙasarsu. Wa'innan su ake kira da jaruman gari. Akwai buƙatar mu yi kira da rundunar sojojin Najeriya, ya kamata su koyi da wannan ƙasar. Idan da a ce duka rundunonin soji na ƙasashe na duniya haka suke da jajircewa da mai da hankali akan aiki, to da ba a ratsa su ba. Duk da matsalar Najeriya ta saba da matsalar Iran, matsalar Najeriya mutanen ƙasar ne aka samu marasa kishi, ɓata gari, wanda suka zama su 'yan ta'adda ne. Wasu na ɗaukar nauyin wa'insu su je su ta'addanci, wani kuma raɗin kansa ne, ba nauyinsa ake ɗauka ba. Ya sa mummunan nufi a zuciyarsa da mummunan ɗabi'a na tabbatar da shi ɗan ta'adda ne, ya je ya kashe wanda bai zo bai gani ba, ko ya wani abu na zamba cikin aminci ko makamancin irin wannan. Wannan muna addu'a Ubangiji Allah ya gyara mana ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Amma dai tabbas akwai buƙatar jami'an tsaron mu, musamman rundunar sojin ƙasar nan, ta koyi da wannan rundunar IRGC din ta ƙasar Iran, wanda babu dare babu rana, kullum akan aiki suke, kuma ba sa gajiyawa, ba sa nuna gajiyawa. Kullum a shirye suke daga nan zuwa shekara da shekaru, ko wata da watanni, ko kwana da kwanaki, don gwabzawa da yaƙi da koma wace ƙasa ce. Tunda kuna gani dai ƙasar Amurka duk irin barazanar da take yi, amma ku duba ku ga yadda wannan rundunar soji ta yi maganin ta cikin sauƙi. Wannan shine, Allah ya samu dace a musu. Jama'a, wai ni abin tambaya, wai ita wannan matar ta Malam Nasiru El Rufa'i, wai lokacin da ya ministan Abuja, lokacin Obasanjo da ya mulki ya ministan Abuja, wai ba ta aurensa ne? Ba sa tare ne a lokacin? Jama'a, lokacin da El Rufa'i ya gwamna a jihar Kaduna tsawon shekara 8, wannan matar ba sa tare ne? Ko daga wata ƙasar ta zo ne? Ko ba ta san duk abin da ya shuka ba? Yanzu ba matar shugaban ƙasa, matar El Rufa'i ce ba take kiran wai shugaban ƙasa. To shugaban ƙasa alƙali ne? Shugaban ƙasa ne alƙalin kotu? Shugaban ƙasa ne hukumar DSS? Wai a musu adalci. To ku je duk hujjar da El Rufa'i ne fa yake zuwa yake zama, saboda ya raina mutane, ya raina Allah. Ya zauna ya ce shi yana da hujja, shi kaza, shi kaza, shi kaza. Yanzu ya gabato da alƙali hujjarsa, ba ku zo ku ta kawo ƙarya ba. Jijiyan nan fa muka samu labarin ICPC tana ƙoƙarin kama shi wannan likitansa. Kin haɗa kai da likitansa, kun ce ba a bashi abinci. Sharrin yau daban, na gobe daban. Ba a rayuwa da propaganda da ƙarya. Abin da El Rufa'i ya shuka, wallahi sai ya girbe shi, wallahi sai ya girbe shi. Ba yadda za a yi ka zo 'yan Tijjaniya a Najeriya nan, 'yan Tijjaniya almajiran Malam Ɗahir Usman Bauchi da ka gallazawa, ba su ji ba, ba su gani ba, ba su taka maka ba, ba su ɓaran maka ba. Billahi ladi sai ka girbe abin da ka shuka. Sannan bugu da ƙari, 'yan Shi'a almajiran Shek El-Zakzaky, ba san rahin mutuncin da baka masu ba. Billahi ladi su ma sai Allah ya saka musu. Wannan Allah na nan a madakatar, wallahi yana nan a madakata, kuma gashi an zo gurin, kuma sai Allah ya kwata musu haƙƙinsa akan ka. Lokacin da kake mulki, ji kake babu wanda ya kai ka, ba wanda ya isa, babu ba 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 ba, kai kadai ne isa shi. Ka taka wanda kake da maka taka. Ka gabato da ai doka da oda ake lokacin. Ai a wannan dokar ita ta ara maka dama ka ci zarafin wanda ka ci zarafi ko. To kuma dokar ce take da damar a nema wa wanda shi ma ka ci zarafin saƙi. Da suka ga kawo ƙarfin su, sai suka yi Allah ya isa. Ko ni ka zalunce ni, El Rufa'i, mai gidana a jihar Kano, lokacin da ana corona, kullum ta Allah ya ɗauki nauyin mutum 500 yana ba su abinci saboda ba a fita. Almajirai nake kaiwa abincin kullum.
Amma El Rufa'i ya buga a labarai cewar an kama almajirai da corona, da ke mai gidan na ba ɗan Najeriya bane ba, farin fata ne. Ya ce a'a, almajiran nan a daina kai musu abinci saboda kun ji an kama kaza a jihar Kaduna. Duk da ƙarya yake yi, ƙarya El Rufa'i yake, ba wani almajiri a kama da corona. Kawai salon a daina karatun allo ne a wannan lokacin, buƙatar sa a daina karanta alƙur'ani, a daina makarantar allo, buƙatar sa kenan. Abin da zai ba ku mamaki shine wannan mai gidan na ya ce abin da ya sa na haƙura da ba da sadakan nan, idan kai ni ina mu'amala da kai, kai kuma kana mu'amala da su, za ka je ka kai masa ka ɗauko, ni kuma ka zo ka samu. Na rantse muku da Allah, dalilin wannan abin da El Rufa'i yayi, wallahi mutumin nan ya daina ba mutum 500 abinci kullum kullum, sai an je an yi odar abinci mutum 500 an je an kai musu. To yanzu El Rufa'i, wannan El Rufa'in da muka wa Allah ya isa, muka ce mu jeje Allah ya isa, kuma Allah ya zo yana isa mana. Ke wannan matar tashi ki fito kina gaya mana ai mai adalci. Wanne daga cikin adalcin? Ai adalci kenan ki bari a hukunta shi a nan duniya. Sannan adalci na biyu, in ya je gurin Ubangiji, Allah ya yi bai alkawari, alkawarurruka da dama ire-irensa. Duk wani wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ya mai alkawari da yana da tikiti a cikin wutar jahannama. Sannan Allah a wannan aya ta suratul Nisa'i, aya ta 92, a nan yayi dalla dalla. Mun gaya miki in kin je kai mai abinci, ki gaya masa ya je wani saƙo wannan aya take isarwa. Allah ya ce zai dawomar da shi a cikin wutar jahannama babu ceto. In dai da gangan El Rufa'i ya je wannan ta'addancin da aka yi a jihar Kaduna, aka ci zarafin mutane, aka kashe mutane ba a san adadi ba. Muna addu'a wannan mutum, Allah duk abin da ya shuka, duk abin da yawan ɗan adam na zalunci, Ubangiji karama, Allah ka saka mutane. Mu ba ma san a zalunce shi, ai adalci, adalci muke so ai, amma Allah ka isar wa al'ummar da ya zalunta. Wannan shine Allah ya samu.